Yanke yake sadarwa. Sannan akwai haƙƙin maƙota. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'munu jaruhu bawa'iqahu. Ba shi da imani, ba shi da imani, ba shi da imani, na rantse da Allah wanda maƙotansa ba su amincewa cutar da yake musu ba. Ka sa ma wancan ƙara, ka kunna ma wancan inji, ka kunna ma wancan sifika, ka kwana kana kiɗa, maƙocinka bai bacci ba, matarsa ta haihu ba ta yi bacci ba. Kai ko karatun Ƙur'ani ka sa a masallaci ka damu mutane, sai an kama ka da laifi. An taɓa kawo min ƙara wani ladani, sai ƙarfe 3n dare sai ya tashi ya kiran sallah kuma ya buɗe Ƙur'ani ya cika unguwar da karatu. Mutanen unguwa suka ya hana su bacci, yana suka kawo ƙararsa Hizba. Muka kira shi muka ce, liman, ladan, an kawo ƙarar ka. Yace, laifin me na yi? Muka ce kana kunna Ƙur'ani ka hana mutanen unguwa bacci. Ce to malam, kunna Ƙur'ani laifi ne? Kuma su ba za su tashi ba an kunna Ƙur'ani? Su tashi su yi sallah mana. Muka ce a'a, ai musulunci caye ai bacci a huta, waje annan laila libasa, waje alna nawmakum subata. Wani ya je ya yi aikinsa ya gaji, ya dawo zai bacci. Wani matarsa ta haihu, wani baya da lafiya, likita ya bashi magani ya ce ya kwanta ya huta. Wata mace ta haihu, wata tana naƙuda, wasu yara ne suna da jarabawa, sun tashi suna aiki da daddare. Kai ka buɗe musu Ƙur'ani, ka rage Ƙur'anin nan, kai kaɗai kake so ka ji, ka ji abinka kai kaɗai. Ka ƙyale sun suna buƙata, su ma suna da sifika, sai su buɗe su. Saboda haka aka yi sulhu cewa zai dinga kashe sifika, ya dinga kashewa. Kashe, a daina kunnawa. Haƙƙin maƙota ne. In kwa kana son ka ci gaba da kunna, sai an kira maƙotan gaba ɗaya, an yadda kowa ya amince ƙarfe 3 a kunna Ƙur'ani, kowa ya ƙi bacci. Ba gaya maka sai ka kunna Ƙur'ani ka hana mutane bacci. Aka daidaita. To saboda haka kun ga ashe haƙƙin maƙota abu ne mai kyau. Haƙƙin musulmi a kanka, iza laqitahu fasallim alai, wa iza da'aka fa ajibhu, wa iza sansaka fansah lahu, wa iza mata fattabi, wa iza marid fa udhu, wa iza mata fattabi'hu. Kowane musulmi yana da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi. In ya kira ka, ka amsa. In ya maka sallama, ka amsa. In kai atishawa, ya ce ka ce alhamdulillah, ya ce yarhamukallah. In bai da lafiya, ka duba shi. In ya mutu, ka je jana'iza. Wanda ba musulmi ba ma yana da haƙƙi akan ka, ka nuna masa halin musulunci. Idan maƙocinka nan Kirista ne, nan ba Yahude ne, nan ba Maguje ne, nan pagan ne, to duk ana so ka dawo da su cikin musulunci.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله.
Ga Allah ta'ala ya ce idan ɗaya daga cikin mushrikai ya makotaka da kai, ka bashi makotaka har sai ya ji maganar Allah. Ya ji maganar Allah daga bakinka, ka karanta masa Qur'ani, kuma ya ji maganar Allah a aikace, ka masa kyakkyawan mu'amala. Wani ɗan Cana ne, ‘yan kasuwan musulmi suka je ƙasar Cana za su yi siyayya, sai suka ce ya musu waya ‘yar jabu, amma ya buga tambarin original a jiki. Ɗan Cana ya yi musu waya ‘yar jabu, ya buga musu tambarin original. Sai da aka gama kaf, sai ka naman alade ya aje musu. Ka ce haramun, haramun. Ya ce to wato ku ashe da abin naku musuluncin ma zaɓa kuke yi. Wancan ha'inci da kuka ce na yi ba musulunci ya hana ba, ba shi hana ku cin naman alade ba, ya hana ku ha'inci ba. Tunda kuka yi ha'inci sai kun ci naman alade. Wani ɗan Sin, ɗan Japan ya zo ya zauna a ƙasar musulmi ya yi shekara 30. Ranar da zai koma sai yake cewa ya tarar musulmi masu riƙo ne da addini, suna kula da addini, suna salloli biyar a jam'i. Ice amma kuma mugayen macuta ne a kasuwanci. Ce kawai shaida da zai ba mu kenan, ya tafiyarsa. Ice in ka shiga masallatai suna cika shi da sallah, amma in ka shiga kasuwa maha'inta ne. Ce kawai wannan shi ne tarifin da zai wa musulmi, ya tashi ya tafiyarsa. In kana son ka gan mu, ka shiga kasuwa, za ka ga cuta. Ko kuma na son ka ga sallah, ka same mu ranar Juma'a da ranar lacca, za mu cika masallaci. Amma kowa je kan kasuwa sai ɗan rage, sai ɗan ƙara, sai cakuɗa mai kyau da mara kyau, kuma ya zauna yana Allah ya kawo kasuwa. Ya kawo kasuwa ina? Ka cuci jama'a. Kana khuluquhul Qur'an wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa jama'a, sai mun duba, mu duba sallan mu, mu duba kasuwancin mu, mu duba mu'amalar mu, mu duba zamantakewar mu. Kai hatta dabba, yanzu nan na ga wasu na kusa an ce a tsaya.
Sun kamo akuya, ramakalla, sun tawo kasuwa, an ɗaga kafafuwan baya, an cizga ta haka. Ita wannan akuyar Allah ya isa fa take yi. Ina gaya muku gaskiya, dan kawai ba ta da bakin da ta faɗa ne, saboda ba haka Allah ya ce ta yi tafiya ba. An riƙo kaza, kanta yana kallon ƙasa, upside down. Kai yanzu aka riƙe ka, aka yi maka haka, ana tafiya da kai kasuwa? Ko a ce babarka da ta haife ka, ƙafafuwanka ta kama ta haka take tafiya da kai? Kaza sai Allah ya saka mata. Akwai matar da ta shiga wuta saboda kyanwa, akwai matar da ta shiga aljanna saboda kare. Gaya muku gaskiya. Saboda aka kakka ɗauka mutum sai kaga an ɗauko yanzu da na a Daidaita Sahu na gasa sa, aka ninke shi, aka ninke shi, aka ninke shi, aka danna shi a cikin Keke NAPEP. Kaji ba sai ya ce ma biyu ana sa ko uku. Yanzu dan Allah, ko a tsaye da shi a tsaye tun daga nan har Legas, dan baya magana. Musulunci ya ce mu'amala. Mace ta ɗaura kyanwa, ta batta a ɗaure ba abinci har ta mutu, ta shiga wuta. Wata ta ba kare ruwa, ta shiga aljanna. Yadda ake yanka ma dabbar, sai da musulunci ya ce iza zabahatum fa ahsinu zibha, wa iza qataltu fa ahsinu qitla. Kisan da musulunci ya da a yanka ma, ya ce a wasa wukar. Saboda haka abin yana da yawa, amma kuna da tambayoyi, za mu shiga ɓangaren tambayoyi. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.